بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a, 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan Oktobar, miladiya shekara ta 2020. Hadisin mu na yau: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات أحدكم عرض عليه مقعده غدوة وعشيا، إما النار وإما الجنة، فيقال: هذا مقعدك حتى تبعث إليه. رواه البخاري ومسلم باختلاف يسير. حديث منيو أنكر بوشي دقا babban sahabi Abdullahi bin Umar, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Abdullahi bin Umar shine ya rawaito, ya ce tabbat manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: Idza mata ahadukum, yayin da ɗayanku ya rasu, uridu alaihi maq'aduhu, za a zanki ainihin bijiro mishi da ainihin mazamnin shi, gudwatan wa ashiya, duk safiya da kuma duk marice. Ma'ana lokacin da ke cikin kabari, duk kowace safiya da kuma kowane marice za a nuna mishi ainihin mazamnin shi, imma nar wa imma aljanna, imma dai a cikin ainihin wuta ko kuma a cikin aljanna. Kenan idan ya kasance dan wuta, za a nuna mai a mazamnin shi a cikin wuta. Idan kuma dan aljanna ne, za a nuna mishi ainihin mazamnin shi a cikin aljanna. Fa yuqal, lokacin sai a ce mishi: hadha maq'aduka, wannan shine mazamninka, hatta tub'atha ilai, sai lokacin da ainihin za a tado ka zuwa a gare shi. Ma'anar hadisin kenan taƙaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yan uwa, a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana cewa kowane daga cikin mu, duk wanda ya rasu a yayin da yake cikin ainihin kabari, duk safiyar, duk maraice za a zanki nuna mishi ainihin mazamnin shi. In dan wuta ne, ga yanan za a nuna mishi ainihin wurin shi a cikin wuta. Hakanan kuma idan dan aljanna ne, za a nuna mishi ainihin wurin shi a cikin aljanna. Wannan kuma kowane safiya da kuma kowane marice za a ce mishi wannan shine wurinka har zuwa lokacin da za a tado ka zuwa a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin bayin shi wanda za a zanki nuna musu ainihin mazamnin su a cikin aljanna yayin da suke ainihin cikin kabari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu aljanna a cikin rahamar shi da tausayin shi. Allah ya mana tsari da kariya game da wuta. Kada mu manta, yau muna ranar Juma'a, mu yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a kowane lokaci, musamman ma a cikin wannan rana ta Juma'a. Ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya min salati guda, Allah subhanahu wa ta'ala zai mai salati 10, ya kankare mai laihi 10, sannan kuma ya ƙara mai daraja 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hakanan kuma mu karanta Suratul Kahf idan ya sauƙaƙa. Wanda bai iya ba ya yi ƙoƙarin koyo, insha Allah idan ana koyo sannu sannu za a iya. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Suratul Kahf ranar Juma'a, zai zama mishi ainihin haske tun daga wurin da ya karanta har ya zuwa dangane ga ainihin ɗakin Ka'aba. Sannan kuma yan uwa, mu tafi Juma'a da wuri gwargwadon yadda hali ya ba da. Bayan mun yi wanka, mun yi ado, mun sa tufafi masu kyau, mun sa turare, wannan ga maza kenan. Amma mata kam haramun ne a fita cikin kwalliya da ado da turare za a tafiya ainihin Juma'a ko kasuwa ko ma ina ne. Wannan fita haramun ne. Idan kwalliya za su yi da ado da turare, su yi su a cikin ainihin gidajen mazajensu. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya ba mu ikon kula da wannan gabaki ɗaya. Allah ya samu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta.
Mu kuma da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye, Allah shine mai yaye damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.